أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Tambaya ce aka yi min yau za ta kai kwana 2, kuma sai naga an ƙara jaddada ta. Wannan tambaya ba ta komai bace, shine abin da yake damun mutane na yau da kullum, shine matsalar sanyin mara, sanyi infection ke kawo wannan matsala da kuke tambaya a kanta ta ƙaiƙayin matse matsi. Ya ce, "Malam, sai in tashi ƙaiƙayin matse matsi ya ta damuna, ko kuma bacin ma na sosa na sosa sai wani farin abu ya riƙa fita." Ɗayar kuma ta ce a'a, ita gaban nata ne yake daddarewa, sai ya riƙa tsatsagewa, sai ya riƙa wani wari mara daɗi, matse matsin sai ya caɓe. To wannan gaskiya mataki ne wanda za a ɗauka na neman magani wanda ya shafi infection. Matakin farko kenan. Na biyu, sai kuma idan wandon da kuke amfani da shi, pant naku na mata, a riƙa wanke shi sosai, kuma in an wanke shi ya zamanto an shanya shi inda zai bushe, wanda rana za ta buge shi, sinadaran nan duk su mutu. Na biyu kenan, idan namiji ne ma haka. Sannan abu na ƙarshe shine a tabbatar da in an fito wanka a samu tawul ko wani abu a riƙa goge matse matsin nan sosai, kuma ka ai gaggawar sa wando ko ka gaggawar sa underwear a ce za a fita a lokacin, a bar gurin ya sha iska sannan a sa kayan da za a sa. Wannan shine ƙarin bayani. Akwai mayamaye guda uku wanda za a haɗa a yi amfani da shi na katta kwana, amma tabbas shine sai an yi amfani da maganin infection. Waɗannan mayamaye ga su kamar haka. Na farko, za a samu man zaitun, za a samu man kanumfari, za a samu man na'ana. Waɗannan mayuka guda uku su za ki samu, su za ka samu, mace za ta yi, namiji zai yi, ba bambanci. So aka samu waɗannan mayuka sai a ɗebe su. Misali, zan haɗa muku yadda abin zai yi, ɗaya ba zai fi ɗaya ba, ɗaya ba zai kashe ɗaya ba, ɗaya ba zai shiga aikin ɗaya ba. Misali shine man zaitun, aka samu irin ƙaramar kwalban nan wadda ake saida ta 1000 na man zaitun ya isa. Sai a samu man kanumfari cikin ƙaramin cokali, babban cokali, sai a haɗa. Sai a samu man na'ana, shi ma cikin babban cokali, sai a haɗa. Waɗannan mayuka aka haɗa su guri, sai a haɗa a girgiza. Kullum kafin mutum ya kwanta sai ya riƙa lakutar wannan mai yana shafawa a matse matsinsa. Mace za ta shafa, namiji zai shafa. Idan aka ji ya yi zafi sosai, to sai a ƙara adadin man zaitun, ya zamanto man zaitun ɗin yana da yawa, waɗancan kar su wuce cokali babba guda biyu. Wannan shi za a yi, shi ne haɗi na katta kwana wanda zai kashe waɗannan ƙaiƙayi, zai kashe wannan dafara, wannan farfar da yake fitowa duk zai kashe shi. Amma ina ƙara jaddadawa, ya zama wajibi a samu maganin sanyi na mara a riƙa sha domin cutar ta fita gaba ɗaya. Muna fatar za a haɗa. Idan kuma ka haɗa ko kika haɗa, kika yi amfani da shi, kaga an samu waraka, an samu abin da ake so, to da Allah ku gaya ma al'umma annabi ko ku tutura ma al'umma annabi, ku sharing yadda alkhairin zai yaɗu cikin al'umma kamar yadda muke faɗa kullum. Ga masu buƙatar magani na sikila, kamar yadda na alkawari, in na shigo garin Kano, ofis ɗina da ke Kano, na shigo garin Kano, kuna iya tuntuɓar mu. Muna nan a Court Road na Gyaɗi-Gyaɗi, kusa da Yahuza Suya. In an zo za a ga ƙaton allo an sa Tilawa Islamic Medicine, za a same mu a ciki cikin yarda Allah. Muna muku fatan alkhairi.